Assalamu alaikum warahmatullah. Idan ka san sanyi ne ko ɗanyantaka ya kawo maka saurin inzali, to abin da za ka samu ka yi amfani da shi shine ka samu daddawa ta kalwa, ka yi garinta, ka samu tafasasshen ruwan zafi 250 ml, ka zuba cokali ɗaya na garin ita wannan daddawa ta kalwar, a kaɗa a sha. A ringa yin haka duk bayan sati 2, a ɗau tsawon wata ɗaya ana yin haka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala matsalan za ta zama an yi solving ɗinta. Shi kuma wanda excess of sperm ne ya kawo mai ko kuma excess of blood a jiki, abin da ake so ya yi shine ana so ya yi restricting ɗin wasu abinci ne da yake ci. Ana so ya dakatar da cin wasu nau'in abinci, kamar ya rage cin nama, shan nono, yawan cin proteins, ana so ya dakatar da shi. Sannan ana so ya rage yawan yin bacci, ya rage yawan yin bacci. Shi kuma wanda wato ainihin sarakunan gaban jikinsa ne suka yi rauni, shi abin da ake wato sarakunan gaban jiki su ne akwai ƙwaƙwalwa, akwai zuciya, akwai hanta. Shi abin da ake so ya amfani da shi shine ya samu lemun tsami, ya ringa yawan shan lemun tsami da ruwan sanyi. Amma ko da ko ka an haife ka ne da wannan ciwo ko kuma dilation ne, kwararren maniyyin ne faɗi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ka samu biyan buƙata, za ka yi mana godiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kar a manta a danna subscribing, a sharing. Na gode.
The excess of sperm ya kawo musu wato saurin inzali da masu yawan jini a jiki, su ana so su ƙara gudan fruit sosai gaskiya, sai dai wanda yake da tsami. Haka wasu kuma za ka samu maniyyin nasu ya tsinke yana zubowa kamar ruwa. Su ma wa'innan ana so su ringa yin amfani da lemun tsami cikin ruwan sanyi, sannan kuma su ringa yawan shan nono akai akai. Wasu kuma dalilin saurin inzalin nasu shine wato canzawar ɗabi'ar ƙoda da kuma 'ya'yan maraina. To su ma abin da muke cewa su yi amfani da shi shine lemun tsami da ruwan sanyi. Mun gode, kar a manta a danna subscribe da sharing.